Makaho. Subhanallah, ga direba makaho. Zai ja motar kuma sannan zai tuƙa sa makaho. Ga direba makaho. Subhanallah, inna lillahi, zai kai su ya bar su. Fitinar sama kawon ta zarce dukkanin a hasashe. Direba makaho, direba makaho. Ya daina barar gashi ya koma tuƙin mota. Shi direba makaho. Ya daina barar gashi ya koma yana jan mota. Direba makaho. Ranar nan. Fitinar sama kawon ta zarce dukkanin a hasashe. Direba makaho. Direba makaho. Ya daina barar gashi ya koma tuƙin.
Ruwa mun je in gabatar da sallah, in yi alwala, in gabatar da sallah, sai mu zo mu yi sallah gaba ɗaya ko?
Ni na yi sallah ta ai. Tun a hanya nake sallah.
Tun?
A hanya.
Ban taɓa ji ba, dan ni ko li ban san shi yana sallah a hanya ba. Taɓa ji.
To ni ina yi.
A an fara a gidan kuke. Eh, ba sai irin tagwali ta ba. Irin taimakan to ni da ruwan na hitawa. Yasa na zo na zauna daidai inda ban ɗaki yake, na san cewa da na tashi ba ya mun jagora ba. Daga ƙofar ban ɗaki kuma dama na san ƙofar ɗaki. Tunda ai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ƙaryar ware ware dai ai ta ƙare ko. Eh, na ruwan Allah. Ba abin da damu Ubangiji. Eh, duk duniya ku zama Fir'auna ba za ku rage shi da komai ba. In kuma za ku zama annabi to ba fa da abin da za ku daɗe shi. Ba ruwan Ubangiji. Eh, sunna ta Muhammadu Rasulullahi ce, mu kuma ƙaunarsa ce ta sa mu kai raya.
Ilima kawo, ga ilima kawo, shi bararsa daban take, lamarinsa
Ga ruwan. Ga ruwan.
Allah sarki.
daban yake, yawansa daban yake, haka ma ma'ulansa daban take.
Yawa!
Shi ilima kawo, ilima kawo, ilima kawo, makawo, makawo, ilima kawo, ilima kawo,
Ƙauna, ƙauna mai daɗi, Allah ya bar so, kuma ina tabbatar miki. Duk ya ƙwazon da zan yi yau in ja ra'ayinki zan yi.
ga ilima kawo, fitinannen makaho, tanadirin makaho, shi ilima kawo, makawo, makawo.
Yau in Allah da na ja ra'ayinki. Wayo! Wayo Allah! Wannan riya ba ya zigi ba ce, ba ya zigi ba ce, ba ya zigi ba ce. Wannan riya ba ta da mutunci. Ba ta san arziki ba, ba ta san daga inda arziki yake ba, ba ta ga arziki a gidansu ba, ba ta ba arziki a gidansu ba, ba ta ba da arziki ba. Arziki ba ce.
Kai ai kai ɗan arzikin ne.
Ba ta san arziki ba, ba ta san arziki ba, ba ta san arziki ba.
Kaɗan ma ka fara gani.
Har dai ta ga arziki ana yi a wani gida, har dai ta ga arziki a wani gida, har dai ta ga arziki a wani gida.
Kaɗan ka fara gani. Kaɗan ka fara gani.
Ba ta ba arziki, yarinyar nan ba ta ba arziki.
Kaɗan ka fara gani.
Ya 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 kai.
Sannan zuwa baba.
Ah, baka da.
A baba ka da.
Ina gajiya.
Baba ina gajiya.
A yo ai ban gane ka ba.
Alhamdulillah.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi baba.
Madalla.
Dama abin da yake tafe da ni, wallahi wata matsala nake ciki.
Eh. Subhanallah, lamarin kuɗi ko rigima ka ɗauko?
A ba ta kuɗi ba ce ba, kuma ba ta rigima ba ce.
To me ya faru? To me ya faru?
Ba wani abu ba ne illa aure suka yi min.
To.
To kuma ta addabe ni, ta hana ni sakat.
Ayya, ka ce shi yasa kake cikin bala'i.
Wallahi kuwa.
Kwanakin baya na hango ka ina ta magana. Ashe a cikin ibtila'i kake. Ai duk mutumin da yake cikin ibtila'i da matarsa, ai ba kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Ba kwanciyar hankali, amma kwantar da hankalinka.
To baba.
In Allah ya kai mu nan da kwana 2 zuwa 3, akwai yarinya a nan dallele yarinya, kyawun yarinya, zan baka aurenta. Ba za ka aure ta ta binni. Kuma abin da za ka yi yanzu, ita waccan ta dame ka, sakata.
Na sake ta?
Illa wala ka sake ta. In ka sake ta da kuɗin babanka da ni kuma ina jalabin ya ƙara fashewa sai a haɗa murfa juna asiri.
To an gama.
Sake ta kawai.
Na sake ta?
Me ka sake ta mana. Ko ba gane ba?
Na sake ta shikenan baba ko?
Ka sake ta. Me kuma za ka yi?
A cewa kai na sake ta.
Ka saka ta.
Mati.
Sake ta.
Hello? Ke na sake ki saki uku. Da kayo ba ni ba ki.
Madalla.
Na sake ki saki uku. Ki kwashe kayanki ki ban min gidana.
Madalla. Baka burge ni ba.
Yawwa, to.
Baka burge ni ba. Ai da sai ka je ka casa ta. Ka samu ka karya ta ma wallahi.
Baba hakan yayi ko?
To ba yi wallahi.
To.
Ka je ka gama duk abin da za a yi.
To shikenan.
Duk abin da ke ciki kuma sai ka zo mu shirya.
To. To. Ba komai.
Eh, sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfi.
To shikenan.
Ko ba gaskiya ba?
To. In dukiya ce ba matsala.
Eh, ka san a ayo na sani ai. A na sani ni ma ga nan zuwa.
Mahaifina ya tara yana da ita.
Ga nan zuwa ni ma.
To shikenan. To shikenan baba.
Ga nan ni ma.
Na gode, na gode sai an jima.
Ai to madalla madalla madalla, yaro ga yaro ne wara san buɗe maka ne wallahi. Ni ma nan na fara shigowa. Yanzu abin da za a yi, kantin kwari zan je ko in je kyam in samu kamar shago guda shida. Eh, ni ma laftaka a ciki. Allah wallahi in samu haƙurin maka in gabza kawai. A dinga ya alhaji ina mhm.
Ka ji abin da ya faru game da wannan yaro.
Kash, abu bai yi daɗi ba.
Ni ma ban san ruwan zafi ba ne ba, ranka ya daɗe. Kuma matsa min ya Ranka ya daɗe, ban san ruwan zafi ba ne ba.
Kina Allah ki daga baki ki ga yayin labai magana.
Kuma matsa min ya sai na ɗauko mai ruwa ya shiga ban ɗaki. A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi, ban sani ba na bashi.
To, amma dai ina ganin a cikin harkan nan akwai ganganci, Malam Musa. Ya kamata ka yi wani abu.
A'a, ni zance na fa guda ɗaya ne ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Kawai a raba auren Ilu da yarinyar nan domin wata ran mai gaba ɗaya za a haihuwa da kayan ciki.
Wannan ya shige wai Malam Musa, amma abin da kai ka zo kake faɗa mun saboda ka raina ni.
Ranka daɗe, ba Kai, kishin.
Yanzu wannan kai wannan ƙaramar aika-aika ce. Da an yi aika-aika babba da yanzu duk garin nan da yanzu jami'an tsaro suna nan su ne mana sintiri.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Ko ba haka ba ne?
Kwarai kuwa yallaɓai.
Eh?
Haka ne.
To, a yi haƙuri a mayar da ita gidansa ta kashe shi ko?
To manufa kenan.
Wallahi ranka daɗe, tsautsayi ne.
To dai ina ganin ni wannan aure raba shi zan yi.
Kawai.
Shi kenan.
Malam Musa, ko kai me kace?
A'a, wannan ya yi daidai fa.
To ni dai ina da magana.
To, yi magana, Ilu.
To, Allah baka lafiya.
Sannu.
Ko ma menene dai ba abin da yake damun shamuwa sai watan 7. Ko me ya same ta shi yake ja mata.
Haka ne, gaskiya ne. Haka ne yaro.
Ni a tatawa, a tawa ta wawa, a tawa ta masoyi na ƙwarai da gaske. A taimake ni, a yi mata nasiha, ta gane martabar abin da ta yi, ta gyara halinta mu koma mu zauna ta yi jinya.
Kai ka ci gidanku.
La ilaha
Ni ba na son shi.
Illa.
Kake yi wa mutane zancen shamuwa watan 7 ne ya ja mata, me yasa bata shiga kogo ba?
To,
Kwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kaga shakkenci yanzu da gaba ɗaya ta babbake maka, ai da baka faɗi haka ba.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ranka ya daɗe, ni abin da nake so, nake roƙon a taimake ni, a yi min, tunda ina gaban hukuma ba zan iya aiwatar da komai ba.
na'am. Eh, na'am.
Gaskiya ne.
Wannan ya shige wai.
To ina roƙonka, ina roƙon mai gari don Allah don annaba a raba auren nan. Haihata haihata.
Ilu, ka saki yarinyar nan, ba abokiyar zaman ka bace.
Gani. To ne in sake ta sai ka ce tinkiya kuma?
Akwai matsala zaman ku kai da ita.
To, zan bi umarni baba na sake ta saki ɗaya.
Kai ka ci gidanku, saki ɗaya ka kewaya. Allah ya taimake ka, uku zai zuba mata rikis.
Eh, to ka ji abin da mahaifinka ya faɗa. Saki uku za ka yi mata rigis, haihata haihata.
Yallaɓai, ai abin da wannan yaro ya faɗa yana dubayya abin da addini ya ce. Yin sa'i ukun nan illa ne.
A'a,
Daga baya sai ya dawo idan kuma yana son nata ya zo ya samu nadama.
kaga Malam Garbati, abin nan saboda ba kai ya shafa ba ni ya shafa, kake faɗar haka.
Ba haka ba ne Malam Musa.
A'a.
A malam, yanzu da ka ce abin da Allah ya ce, to, ai Allah ya ce a yi.
Yallaɓai. Na'am.